A masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kamar yadda muke ci gaba da kawo muku irin nasarori da gwamnatin Gwamna Mai Mala Buni ta samu tsawon shekaru 7 a karagar mulki, wato shekaru 4 a wa'adi na farko da kuma shekaru 3 a wa'adi na biyu, wato wa'adi na ƙarshe, wanda shine yake alamta cewa gwamnatin na dab da ƙarewa nan da shekara guda da za a yi kuma babban zaɓe, a kuma zaɓi a wani sabon zaɓaɓɓen gwamna a jihar Yobe. To, irin nasarori ne a iya cewa gwamnatin Gwamna Mai Mala Buni ta samu, musamman ma ɓangaren da ya shafi mata da matasa? Uwa uba, a daidai wannan lokaci aka hango tsohon sakatare na gwamnatin gwamna jihar Yobe, wato Baba Malam Wali, a matsayin ɗan takara da zai riƙe wa jam'iyyar APC akala a zaɓen shekarar 2027, wanda za a yi karon batta tsakanin jam'iyyar da sauran jam'iyyu. A shin wani irin tasiri Baba Malam Wali zai yi a zukatan masu kada kuri'a har su yadda su sake zaɓen jam'iyyar APC a jihar Yobe? Wannan shine batutuwan da muke dubawa a yau. Cikin yardar Allah mun sake kasancewa da Honorable Usman Ali Suleiman, wanda ɗaya ne daga cikin wanda ya nuna sha'awarsa ta takarar kujerar ɗan majalisar tarayya a jihar Yobe. Honorable, barka da shigowa wannan zaure a daidai wannan
Barka da ranka.
Na'am. Kasantuwar ka matashi kuma ɗan gwagwarmaya kan batun da ya shafi tallafawa matasa a wannan jiha ta Yobe, kana kuma ɗan siyasa. Ga shi baba gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya cika shekaru 7 a karagar mulki. Wani irin nasarori a iya cewa an samu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda shi jagoran shiri ya faɗa, suna na Honorable Usman Ali Suleiman, wanda ya yi takara a wannan shekara na majalisar tarayya nan Gera Potiskum ƙarƙashin jagorancin jam'iyya mai albarka, jam'iyya tamu ta APC, wanda Allah bai yi ba yanayin jihar yadda siyasar ke tafiya ya sa muka zauna, aka yi zauna, aka fahimci juna, muka janye wanda ake buƙata. To gaskiya saboda Allah, mu dai a jihar Yobe, tunda aka ƙirƙiri ita jihar Yobe daga 1991 zuwa yanzu, har ga Allah ba mu taɓa dacen gwamna wanda ya kwalliya ta biya kuɗin sabulu ba irin shi mai girma Right Honorable Mai Mala Buni. Domin in ka duba yanayin yadda Yobe lokacin da ya zo same ta, ba za mu ce Yobe ba ta ci gaba ba, amma gaskiya da yadda ya zo same ta, ci gaban ya kasa. Amma cikin ikon Allah, lokacin da ya zo, gaskiya an samu ci gaban da ba mu taɓa tsammani ba wajen taimakon matasa, wajen taimakon mata da kuma gajiyayyu wanda suke su 'yan jihar Yobe. Abu na farko da za ka duba, har ga Allah ba mu taɓa sanin matasa za su iya siyasa ba sai dalilin shi mai girma gwamna Right Honorable Mai Mala Buni. Domin a duk sanda zai tashi, encouraging nasa a kowane lokaci a taimaki matasa, kuma yana taimakon matasan ta fuskokin da ya dace wajen ba su appointment. Wasan koda kwangila za a bayar, yakan iya haɗa matasa ba su kwangila, ba don komai ba sai dan ganin matasa sun tashi sun tsaya da kafafunsu. Kuma a kowane lokaci ita rayuwa ba ta tafiya da ya dace sai da matasa, domin su ne suke da sabbin tunani wajen kawo ci gaba a gurare.
Na'am. Mu duba a batun da ya shafe ka na kashin kai a matsayinka na matashi wanda ka shigo cikin mazaɓarka, kake yin kuma amfani da dukiyarka wajen tallafawa. Ko dai kawai ka yi ne saboda sha'awar siyasa, ko kuma kana yi ne don ci gaban matasa? Me ya ɗau hankalinka kan haka?
Gaskiya kamar ni, tun tashi na ne ɗan gwagwarmaya ne, wanda na yi gwagwarmaya mai yawan gaske. Daga cikin gwagwarmayar da na yi, akwai gwagwarmayar da na yi wanda na yi achievement na haɗa kan arewacin Nijeriya gaba ɗaya, wanda har kullum in zan yi jawabi ina alfahari da wannan gwagwarmaya. Na taso a matsayina na ɗan talaka, wanda kuma duk duniya babu mutumin da ya san damuwar al'umma irin wanda ya fito from poor community. To na tashi a ɗan talaka, na san damuwoyin al'umma. Lokacin da na fara gwagwarmaya, matasa da yawa suna min kallon wahalalle marar abin yi, wanda kuma ni a kowane lokaci damuwa na, ya za a yi matasa mu san me muke yi, Kan mu ya waye, mu daina yadda ana amfani da mu wajen bangar siyasa, ana ba matasa ƙwayoyi suna sha, suna zuwa su yi abin da bai dace ba. A wannan abin gaskiya ne na fi ƙarfi. Da na tashi ina zaune ni kaɗai na yi forming ƙungiya ƙarƙashin jam'iyyar APC wanda ake kiranta Northern Nigeria APC Media Network, wanda through ƙungiyar nan, sanda na fara ta, ni kaɗai na fara ta, amma cikin ikon Allah da nasara na Ubangiji, within a short time, from bai fi 3 months ba, sai da na haɗa arewacin Nigeria gaba ɗaya, kuma muka je muka zauna a Kaduna, Northern 19 Northern State including Abuja.
19
Muka je muka zauna a Kaduna, muka mata structure, sannan kuma muka koma Abuja. Through wannan ƙungiyar kuma matasa da yawa sun samu abin yi ƙarƙashin shi kamar Deputy Senate President Senator Barau I Jibrin Maliya ya taimaka wannan ƙungiyar taimako marar adadi, wanda har sai da muka fara tunanin daman sanatoci suna da irin wa'innan amma ba sa yi.
daman da za su taimaka wa matasa.
Through wannan ƙungiya kenan. To wannan nasara ta farko da nake alfahari da ita a rayuwana. Sannan kuma ni na shigo taimakon al'umma, ban taɓa shigo taimakon al'umma da niyyar wallahi zan yi takara ba, domin kullum ne ina gudun duk abin da za ka yi shi wani ya zo na zagin ka ko wani ya zo na tozarta ka. To amma na shigo community domin daman mu mun tashi mun san damuwoyin al'umma. A lokacin da muka samu dama, sai muka ga ba abin da ya kamata mu fara mai da hankali, ko da wannan damar zai zamto ba mu da ita, irin mu taimaki al'umma, domin ko da in ka taimaki al'umma, in ka taimaki mutum 100, kai ka zo ka zauna baka da shi, to innan mutum 100n ai sun fi ka, domin mutane 100 ba za su haɗu da mutum ɗaya ba. To dalilin haka ya sa ni ban shiga dan siyasa ba, na shiga ne kawai na taimaki al'umma, duk wanda yake da damuwa na mar da iya abin da
To ya aka yi kawai aka tsince ka a fagen siyasa?
To ka san shi sha'ani na al'umma, mu mutane ne masu shige-shige, kuma ni mutum ne gaskiya mai bibiya. Lokacin gaskiya hankali na bai siyasar jiha sosai, sai daga 2019 zuwa yanzu, ganin yadda na ga shi Right Honorable mai girma gwamna yana gudanarwa Mai Mala, sai na ga to wannan ashe daman akwai dama haka a gwamnati, me yasa mu ba mu sani ba sai yanzu? To dalilin haka yasa muka fara bincike, muka fara bibiyan wasu gurare da muka san muna tura wakilai. To shin in sun je gurin nan suna abin da ya dace ko bacci suke? Da muka zo muka duba muka gani, matasan wannan wanda muke tura su wakilce mu nan ba wani abu suke ba, kawai suna zuwa ne su yi bacci.
Ba sa wani abu.
Ba sa wani abu. Kuma daman before wannan muna da wata 'yar karamar ƙungiyar mu wanda muna tattaunawa kullum a junan, muna cewa ya kamata a tsakaninmu mu fitar mu gwada ta da mutum ɗaya takara, in ya cancanta, ko da bai da shi, a junanmu mai ta sponsor har ta kai ga nasara. In ma ba a yi nasara ba dai mun nuna hazaƙa za mu iya.
An nuna ƙwarin gwiwa.
To muna tattauna haka, muna tattaunawa, sai endorsing ɗin ya zo faɗi kaina kwatsam, wanda ban taɓa tunaninsa ba.
Sai aka ce kai ne.
Kuma endorsing ɗin ya faɗi kaina domin wasu dalilai. Dalili na farko ne ina na cikin National Assembly because of mai girma Deputy Senate President. To na san National Assembly, nakan ɗauko wasu rahoto na Nakan zuwa na duba abin da ke tafiya a ƙungiyance, muna meeting na kawowa kamar suna sanin me ke faruwa, sabili da koda endorsing ya faɗi kan mutum, ya san in ya je gurin ga yadda gurin yake, ga abin da ya kamata yi.
Ana ga wurin da zai zama ma baƙo ba. Ya kamata ya yi.
To through haka kawai dare ɗaya sai suka ce ai su sun riga sun yi endorsing na. To kuma in har ba son zuciya ba, al'umma ba ɗaya ba, ba biyu ba, sama da mutum 1000 a ce suna fatan ka tashi ka yi abu, to in ka ce ba za ka yi ba, kamar ka kashe musu gwiwa ne gaba ɗaya.
Ka haɗa musu ƙasa ido.
To ni kuma da endorsing ya faɗi kaina, shine dalilin da ya sa na tashi na yi wannan takara.
Na'am. To yanzu ga shi tsakanin gwamnati da masu ruwa da tsakiya a jam'iyyar an zauna an yi wani abu da ake kira consensus. A janye a bar mutum guda. Ya kuka ji ku sauran 'yan takara?
Ka san mu kamar Zone B, mu siyasar mu ta bambanta da ta ko'ina a Najeriya. Sannan kuma mu siyasar mu ta fahimtar juna ne. Allah ya yi mu da yawan ƙabilu, wanda ƙabilun kuma kullum muna tafiya cikin fahimtar juna. Takarar ana zama ne a raba ta. Ta wannan ƙabilar a basu kaza, wannan a basu kaza, nan in wani kara da a ƙara canjawa, in wani kara da a ƙara sauya. To ni na fito daga wata ƙabila daban.
Sai ya zama na this time around wannan takarar ba ta cikin yankinmu. To kaga tunda ba ta cikin yankinmu, mun taso mun ga abin da muke, bai kamata ran mu ya ɓaci dan abu baya cikin yankinmu yana yankin wasu. Mu dai kawai fata da muke, muna fatan wanda aka bawa, duk da tana da kurakurai a baya, muna so ta zo ta zauna ta duba inda ta gaza, ta nemi haɗin kan al'umma domin ganin ta yi gyara in har tana so.
Wasu za su ga cewa tun da ka jima a majalisa, kana da ido kuma ka san me kai komo, me ake yi a wannan wuri. Me zai hana kai ba za ku zauna ku ba ta shawari ga abin da ya kamata ta yi domin al'umma ya zamanto sun mori irin wannan wakilci ko jagoranci ba?
Haka ne, ka san ita siyasar mu ta nan wata iriyar siyasa ce. Daman tana tare da mutanenta tun before ni na yi takara. Yanzu ko da zan zo zan ba ta takarar shawara, yakan iya zamana su kulle ƙofa, suna ganin kamar in na zo zan shiga aikinsu. Amma in ita da kanta ta taso ta neme na ba ta shawara, duk da ba zan ban isa na ce ba.